Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubalin Toka kashi na 47. To a shigar tun da asuba Ikram ta tashi, sai dai abin mamaki Akram ya riga ta tashi. Ba laifi ta ɗan ji daɗi ganin cewa ya fara koyon tashin sallah asubahi da kansa. Shi kansa daɗin hakan yake ji ganin cewa kowane lokaci canza masa ɗabi'u Ikram take. Ikram ko Hamdala take ganin cewa burinta ya kusa cika, ganin za ta bar sa lokacin da ɗabi'unsa za su sauya. Ko ba komai wannan bagidajiyar ƙauyen wadda ta kama da a kai ta gidan zu ta sauya masa ɗabi'unsa zuwa kyawawa. A yanzu kam ta fara tunanin wani dalilin ya sanya Allah ya haɗa auren su don ta gyara masa ɗabi'u ya dawo cikakken mutum wanda ya san ya kamata. A yanzu kam za ta ji daɗin barinsa da abin da za ta haifa. Ƙarar rufe ƙofa ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta shige. Ta nufi toilet ta ɗauro alwala, ta yi sallah tana karanta azkar. Ya shigo misalin ƙarfe 8 na safe. A hankali ta furta, "Ina kwana?" Ya amsa can ƙasan maƙoshi yana shan ƙamshi. Ala dole fushi yake yi da ita. Abin da Ikram bata sani ba, dan ita bata gane fushi yake yi da ita ba ma. Harkokinsa kawai yake yana mai kallon ta ta ƙasan idanunsa, da zaran ta waigo zai maka mata harara. Taɓe baki ta ganin cewa baƙin halin nasa yau tashi ya tashi ne. Ta kawar da kanta can gefe, fuskar ta tamke kamar tasa, har ma ta fi tasa tamkewa. Dan murmushi ya sake yana satar kallon fuskar ta yadda ita ma ta tamke ta fuskar. Wani magana ɗiso ke jan sa gare ta duk da yana fushi da ita. Matsanancin santa da kishin ta ke ɗawainiya da shi, wanda shi kansa bai san yana masa mugun illa irin hakan ba. Bakinsa na son furta wata kalma amma ya kasa faɗa saboda bai san ta ina zai fara ba. Dan ba ɗabi'arsa bace ba. Abin da yake jin kanta na musamman ne, ya sha bambanta da na sauran mata. Yana jin da cikin ransa da zuciyarsa. Har ya shige toilet yana tunanin kyakkyawar fuskarta wanda yake son ganin kyakkyawan murmushinta wanda bai taɓa tozali da shi ba. Ko da ya fito daga toilet ɗin bai same ta cikin bedroom ɗin ba. Body lotion ya shafa, ya jona hand dryer a socket, ya drying sumar kansa. Shiryawa ya cikin kakinsa, he look handsome, ya yi kyawu sosai. Ya sanya facing cap ta sojoji. Jikinsa ya feshe da turare perfumes masu sanyin kamshi. Kana ya ƙarasa wajen takalmansa ya ɗauko baƙaƙen butu ya sanya wa ƙafafunsa. Wayarsa da ke saman bed da ke haske ya ɗauka ganin sunan Doktan Abba. To a ɓangaren Ikram kan bedroom ɗinta ta wuce ta yi wanka ta shirya cikin lace pink color wanda aka yi wa ɗinkin bubu. Ta sanya wa labbanta har jan baki ya zauna ɗas a bakinta. Kanta ya sha ɗauri ture ka gatsiya. Gashin kanta ya ɗan leƙo ta ƙarƙashin ɗaurin. Baki ɗaya jikinta ta feshe da turare mai matuƙar ƙamshi. Sosai ta yi mugun kyawu, wuyanta na maƙale da sarƙar gold wanda ta kwanta a wuyanta. Hannayenta na sanye da awarwarayen gold. Ita kanta da ta kalli kanta a miro sai da ta sake kallo ganin yadda ta yi kyawu ta yi fresh. Flat shoe ta sanya wa ƙafafunta ta fito daga ɗaki. Hakan ya daidai da shigowar mami da wasu ma'aikata masu gyara gidan. Kallon mami take daga sama har ƙasanta tana yatsa na fuska. Ita kanta mami kallon take tana jinjina irin damar da Ikram ɗin ta samu a yanzu. Sai dai hakan ba zai hana kar shigowa cikin gidan ba su ci gaba da ƙuntata mata ba. Duk wani ƙudurinta sai ya rushe daga lokacin da ta batar da abin da ke cikinta. Ko ita kanta ta yi sanadin barinta gidan. Ita kanta Ikram kallon mami take cikin taɓe baki. Ganin mutane na shigowa suna ƙoƙarin kwashe kayan falo, dan a cewar mami nan kara za ta zauna, duk da cewa tsarin gidan na mace ɗaya ne duk girmansa. A hankali Ikram ke sakowa daga step ɗin, jikinta na matsowa tana shafa tulun cikinta. Da gayya har ta ƙaraso falon, kamar daga saman mami ta ji Ikram ta ce, "Kar wanda ya ɗauki kara ya fita da shi daga cikin gidan nan, haka nake son ganin gidana. Babu abin da ya isa ya juya ni har ciki, babu wanda ya isa ya zo ya juya ni har cikin gidana." Ikram ta faɗa tana ƙarasowa dab da mami cikin tsageranci a tsawace ta ce, "Malamai, ku fice min daga gida, babu wanda ya isa ya fitar da kara daga cikin ɗakin mijina. Ina fata kun gane, waje." Ikram ta faɗa cikin zara idanu. A kausashe mami ta ce, "Ni na kawo ku, babu wanda ya isa ya fita sai an sauya komai na gidan nan, saboda amarya ba za ta zauna a cikin tsoffin kaya ba wanda yar gidan matsiyata ta zauna a kai." Dan murmushi mami ta saki ta ce, "Kar ki faɗa min cewa kishi kika fara tun kafin a je ko ina. To ina mai tabbatar miki da cewa a yanzu aka fara." Yar dariya Ikram ta sake cikin waro idanunta ta ce, "Kishi? Kina tunanin zan yi kishin ɗanki ne? To kin yi kuskure, ɗanki bai kai matsayin da zan yi kishin sa ba saboda baya gabana. Sai ana son abu ake kishi sa, kamar yadda mahaukaciyar matar da kike fata ɗanki aura take. Abu ɗaya na sani, sai na haramta masa auren da kike shirin ɗaura masa da ƙarfin iko na a cikin gidan nan, mami." Ikram ta faɗa cikin jan fasali tana zagaye mami ta ce, "Abin mamaki, yau ba ƴan kuran naki, ke kaɗai kika zo kenan. Dama ina son sanar da ke cewa abin da kika kasa tun haihuwarsa nake ƙoƙarin koyar da shi, wato tarbiyya, sanin ya kamata, bugu da ƙari dai gyara masa addininsa da ke rawa wanda kika kasa saisaita masa a matsayin ki na mahaifiyarsa. Ina ma za ki iya saisaita sa, domin daga ke har ɗan naki babu mai wani abu wai shi tarbiyya ko nutsuwa, balle kuma sanin ya kamata. Ya kamata na shiga kanku sosai domin ibadar ku na rawa. Tsakanina da ku yanzu kamar malama ce da ɗalibanta." Ikram ta faɗa tana sakin shi ummun murmushi, ta damƙo hannun mami. Wurin idanun mami tana kallon Ikram tamkar sabuwar halitta. Gabanta dan ba taɓa tunanin akwai rana irin wannan ba. Magana Ikram ce ta katse ta da cewa, "Nan gaba kaɗan ɗanki Zai yi da na sanin ki a matsayin mahaifiyarsa. Ikram ta faɗa tana sakin hannun Mami. Ta tafi taga taga za ta faɗi, idanunta waje, hannunta ta ɗaga za ta ɗauke Ikram da mari. Ikram ta yi wuf ta kama hannunta gam ta ce, "Da kenan, amma ban da yanzu, saboda ni ɗin ba surukarki bace ba, bai cancanci zama surukata ba. Balle har na tsaya ki watsa mun yatsun ki biyar akan kumatuna. Balle gazar uwa mai ɗaura ɗanta akan turbar banza, saboda ilimin ki kaɗan ne, ban taɓa ganin uwa irin ki ba. Wanda cikin gidanta ɗanta ke watsewa da karuwarsa, wa iyazu billahi, har kina tunanin zaki zama surukata? Never. Ko dan ke bana jin zan ci gaba da zama cikin gidan nan. Sai dai ina baki albishir da cewa sai na tabbatar da tsanarki cikin zuciyar ɗanki kamar yadda kika tabbatar da tawa a cikin zuciyarsa. Ai da ba lokaci na baki da girman ki a da, amma yanzu babu wanda ya isa ya taka ni. Kar ki manta gidan kawuna ne kike, gidan yayan mahaifina. Zai iya canza ki, amma ban da ni, domin ni din jininsa ce. Ina da ikon nan yadda na ga dama cikin gidan ubana. Ina fata kin gane, ballagazar uwa wanda abin duniya ke rufe mata ido. Nan gaba kaɗan duk abin da kika mallaka sai ya dawo hannunki. Sai ya dawo hannuna. Ki rubuta wannan ki aje, zaki sha mamaki na. Ikram, Ikram ta faɗa tana ɗage gira, ta saki hannun Mami cikin ƙasa da murya ta ce, "Sai ki waje ki bar ni na gama gyarawa ɗakin tarbiyya, na gama gyarawa ɗanki tarbiyya, sannan na bar maki shi kamar yadda kike so, surukata." A kausashe Ikram ta ce, "Waje malamai, kafin na sanya kurata su mun waje da ku." Hakan ya daidai da fitowa Akram daga bedroom da idanu yake bin su da alamar tuhuma kan fuskarsa. Kasancewa yana waya a bedroom ya sanya bai fito da wuri ba. Don haka bai ji abin da suke tattaunawa ba. Wawiya ajiye zuciya Akram ta saki game da dafe cikinta, ta saki kuka tana kallon Mami tana cewa, "Akram." Da sauri ya ƙaraso gabanta ya kama ta a kiɗime ce, "What is wrong, Ikram?" Cizon labanta tana ya matsa fuska dafe da cikinta. Shafa cikin ya ce, "Menene?" Cikin matsanancin kuka ta ce, "Baki ɗaya ciki na ya daina motsi." Ta faɗa tana sakin kuka. Akram ya ce, "What? Me ya jawo hakan? Me ya faru?" Ya faɗa yana jifan Mami da kallon tuhuma. Sosai Mami ta sha ruwan jinin jikinta saboda yadda ta ga Ikram ɗin ta iya makirci. Kuka Ikram ta saki tana dafe cikinta. Kama ta Akram ya ce, "Ki magana, me ya faru?" Kallon Mami ya ce. Kallon Mami ta yi kana ta saki matsanancin kuka tare da shigewa jikinsa, ta rungume tsam tana kallon Mami. Tana murmushi mai ƙara, tana ƙara ƙanƙame Akram ɗin kuma tana kuka. Shafa bayan ta yake cikin sigar lallashi yana kallon Mami fuska tamke. Ko ba a faɗa ba ya fahimci ita da Mami ne. Ɗaukar ta ya cak tana kuka suka yi sama tana yi wa Mami gwalo. Wani abu ne ya tokare wa Mami maƙoshi, wasu hawayen baƙin ciki ne suka wanke mata fuska. Gane da Akram ko kanta bai bi ba a matsayinta na mahaifiyarsa ba. A hankali ta kai hannunta kan fuskar, gani yadda Ikram ta raba ta da ɗanta lokaci ɗaya, da sauri ta fice daga gidan ta yi waje. To saman bai da aje ta cike da tsantsar tausayin ta game da santa da ke fuskarsa. Shafa kanta yake a hankali, kanta ta cusa a cikin cinyoyinta tare da sakin kuka. Jawo ta jikinsa ya numfashinsu ne ya cakuɗe da na juna, yayin da ƙamshin turaren su ya haɗe waje guda. Haka ya sa wani ƙamshi mai daɗi ke fita a jikinsu. Fuskarsa ya manna da tata yana mai hura mata iskar bakinsa, yayin da hannayensa ke saman cikinta yana mai jin motsin abin da ke cikin nata. Cikin wani irin yanayi ya ɗaura leɓɓansa akan nata tare da ɗan kama leɓɓan nata na ƙasa ya ɗan tsotsa. Ɗan ɗago da idanunsa ya mata ƙur da idanunsa yana kallon idanunta da ke limshe wanda ke ɗauke da ruwan hawaye. Eyelashes ɗinta ne duk suka jiƙe da ruwan hawaye sun liƙe saman fuskar tata. Sake kama leɓɓanta ya shiga tsotsa a hankali cikin limshe idanu ya ƙare mata yake ƙara tsotsan leɓɓan nata. A hankali tura bakinsa cikin nata da ke ɗan buɗe, yayin da harshen ta ya faɗa cikin bakinsa. A hankali ya buɗe limsassun idanunsa. Yake sauke shi cikin nata, a hankali suke sauke ajiyar zuciya. Da sauri Ikram ta ja baya tana son miƙewa ya kama hannunta, bai ta cike da tsagiranci, sai dai sam ta kasa furta ko da kalma ɗaya ne saboda yadda idanunsa suka narke cikin nata kamar ya ɗaure mata baki. Cikin muryarsa mai sanyi ya ce, "Me ya haɗa ki da Mami?" Wasa da yatsan hannunta Ikram ta shiga yi shar, sai ga hawaye bakinta na rawa ta ce cike da kissa, "Ban san mene Mami ba, duk abin da na yi haushi na take ji. Kawai dai na ga wasu maza ne na kwashe kayan falo, shi na tambaye su ko lafiya. Sai ga Mami ta shigo ta rufe da faɗa, wai tana ce min amaryarka za ta tare nan kusa, dole a gyara gida dan ba za ta zauna inda matsiyaciya wai ta gama zama ba." Ikram ta faɗa gami da sakin kuka, jawo ta jikin sai ya rungume tsami na shafa bayanta. Ransa a matuƙar ɓaci, a hankali ya sakar mata kiss a forehead ɗinta yana wasa da 'yan yatsun hannunta. Ce ne ya zawo daga aljihun wandonsa ya duka ƙasa ya kama ƙafarta ya ɗan ɗaga ta ya ɗaura ƙafar saman cinyarsa. Cikin kawar da kai ta ɗaura hannunta saman kansa ya sanya mata can ɗin ya ƙara kama ɗayar ƙafar ta sanya mata. Lokaci ƙafar ta ɗauki wani irin walwali da kyawu. Cikin kawar da kai ta ce, "Me zan yi da wannan abin da ka sanya min a ƙafa?" "Ina son ganin ki da shi ne saboda ina so," ya faɗa a taƙaice ba tare da ya kalle ta ba ya fice. Bai jira cewar ta ba. Dukawa ta tana jin kamar ta cire, sai kuma ta bar chain ɗin tana yatsa na fuska. Cikin gida ya shiga, tun a falo ya fara kwalla Mami kira. Ganin bata falon, fitowa Mami ta da sauri tana kallon Akram da rashin kunya ki kwance saman fuskarsa, hannayensa riƙe a waist. Mami ta ce, "Shigo ka zauna mana, yaro na." Mami ta faɗa cikin kawar da abin da ta fuskanci Akram ɗin ke shirin aikatawa. Kawar da kai ya ce, Why, mami? Me yasa baki son farin ciki na yanzu? Me yasa baki son abin da ke cikin Ikram ya zo duniya ne? Na rasa wannan dalilin. Na sha faɗa miki cewa fa ina son abin da ke cikin matata. Me yasa ba za ki taya ni son Ikram ba? A ganin duk abin da nake so shi ke so. Me yasa akan Ikram muke shan bamban ne, eh? Please and please, mami, na roƙe ki. Ki rabu da Ikram ta samu peace of mind saboda ina son ta yanzu. I love her. Idan har za a ci gaba da kuntata mata kan auren nan, zan iya fasawa. Saukan mara da Akram ya amsa ya sanya shi shiru, dafe kumatunsa yana kallon mami cikin wata irin murya a sukwane ce, "Mami." Kallon sa mami take da idanunta masu ɗauke da hawaye. Don haka bai taɓa shiga tsakaninsa ba tun da take da Akram ba. Bata taɓa ɗaga hannu ta bige sa ba, sai ya buɗe baki ta za ta yi magana. Da sauri ya fice fu daga gidan. Mami da ke tsaye baya baya ta tana kallon hannunta saman kujera ta zube da bas. Da hawaye da suka balle mami tana sauke numfashi a hankali cikin tsantsar tashin hankali, ganin cewa Akram na neman fasa auren Kara. Ya za ta yi da ita bayan ta riga ta gama tabbatar mata da cewa kamar ta aure Akram ta gama ne? Sai gashi yana neman rusa zancen. Bayan Kara ta gama mata barin kuɗi kan kasuwancin ta, wanda a yanzu tana tunanin ta ci miliyan 40 cikin kuɗin Kara. Ya za ta ya zamar mata dole ta shawo kan Akram, dole ya auri Kara don gudun abin kunya da ta tafka ya fito fili. Dan ba ta taɓa tunanin Kara za ta haƙuri da Akram ba cikin ruwan sanyi ba. Fauziya ta shigo da mami ta kira a waya. Tun shigo ta gida sai yanzu ta iso. Handbag ɗin hannunta ta aji ta ƙara wajen mami. Da sauri ta ganin ta a birgice ta ce, "Me ke faruwa ne, mami na ganki a haka?" Goge hawaye idanunta mami da ta ce, "Ta ƙwace min shi, ta juya masa ƙwaƙwalwa, ya fara santa, na yi sake. Duk laifina ne da ban yi wa tafkar hanci ba tun da wuri ba. Akan cewa Akram ya kalli tsabage idanuna yana gaya min magana san ransa, bayan ita ma ta yi mai isarta. Ban san lokacin da na ɗauke sa da mari ba. Yi fushi ya fita har yana cewa zai fasa auren Kara saboda yana son matarsa." Wani idanu Fauziya ta ce, "Ya zai yi mana haka bayan mun gama shiri, gobe muke sa ran kai kaya gidan su Kara? Sai da aski zo gaban goshi zai watsa mana komi. Ya zama mana dole mu tashi tsaye kuwa. Idan yaron nan ya fasa auren nan, ya za mu yi da dukiyar Kara da muka gama ci?" Dan murmushi mami ta saki mai ciwo ta ce, "Shine babban matsala ta yanzu, ya zama min dole lallaba Akram ya auren nan." Fauziya da ke huci ta ce, "Sai na koya wa Ikram hankali ina tunanin." Fauziya ta miƙe za ta fice, mami ta kama hannunta ta ce, "Ba haka ya kamata mu yi ba, mu komai a cikin ruwan sanyi, dan ita ma yanzu ta iya makirci daidai nata. Sai dai san ba za ta haɗa da nawa ba da nata ba, saboda yaro yaro ne, bai san wuta ba sai ya taka. Yanzu aka fara ai, tunda ta yi baki har ni yarinyar nan za ta kalli tsabagen idanuna ta ce wai ban iya tarbiyya ba." Fauziya da ke huci ta ce, "Me yana ki ci ubanta? Ai da duka kika rufe ta da shi ma. Wane ne da doke ta da cikin da ya tsole wa Akram idanu? Da cikin gidan nan kam ya mana kaɗan ni da shi. Yanzu dai matsala ta ɗaya Akram, da yadda zan yi buri na shawo kansa a lallaba ya auren nan." Jim Fauziya tana kallon mami ta ce, "Bari na kira sa mu yi magana. Kina ganin zai saurare ki yadda ya fita rai ɓace kuwa? Zan jarraba, kuma kin san duk fushin sa ai ya damu da ke." Shiru ne ya dan ratsa a haka dai su mami suna tunanin mafita. To a ɓangaren Akram ko yana fita motar sai shige, mai gadi ya wangale masa gida ya fita da gugun gudu. Ya daɗe yana tafiya akan titi ransa a matuƙar ɓace, yana tunanin abubuwan da ke faruwa a gidan. Yanzu kam ya fara tunanin abubuwan da ke faruwa gidan a baya. Anya gaskiya mami ki faɗa kuwa a da? Dan ayo ya hango tsantsan Ikram a cikin ƙwayar idanunta. Mai su Ikram suka mata ne wannan ta tsane sa haka? A da ya tunanin shi take tayawa yaƙi akan abin da baya so, amma yanzu ya gane yaƙin nata ne nata yake taya ta ba tare da ya sani ba. Domin shi a yanzu yana son matarsa, me yasa mami ba ta so ba? A da duk abin da yake so take so, amma a yanzu ya fara tunanin dan cimma wata manufa ta take son aurensa da Kara, wanda bai san wace manufa bace ba. Fakin motarsa ya bakin wani ruwa, da alama ya mafita daga garin Abuja. Hannayen sai zuba cin aljihun wandonsa yana kallon ruwan da ke wucewa a bakin hanya. Yar iskar da ke kaɗawa wayarsa da ke cikin aljihu ta ɗauki ruri, a hankali saka hannu ya zaro wayar. Ganin sunan Fauziya ya kashe wayar gabaki ɗaya, ya ma ci gaba da kallon wajen. Rayuwarsa ta baya shiga tuna har zuwa yanzu. Na murmushi suke tuna da cewa Abba yayi gaskiya, babu wata wadda ta dace da shi sama da Ikram. Lokacin da Abba ke magana yana ganin cewa kamar raini ake ja masa, har da shi ya sasa masa tsanar Ikram din ma a cikin zuciyarsa, yana ganin cewa bata isa ba. Sai gashi yanzu baki ita canza masa ɗabi'unsa, ya koma mutumin kirki kamar yadda Abba ke fata. Sai dai kuma babu sansa a cikin zuciyar Ikram din, sai zallar kiyayyarsa, wanda yana ganin ta kwance cikin ƙwayar idanunta, duk da tana ƙoƙarin danne zuciyarta a kanta. Amma a hankali ya sanya hannu ya share hawayen idanunsa, yana sane da cewa Ikram ba ta son sa, kawai tana zaune da shi ne. Ta ya zai koya mata son sa bayan shi ya koya mata tsanarsa da kanta da kansa, wanda har yau ya kasa canza abin da ya aikata mata a cikin zuciyarsa? Yaushe ne za ta fara jin digon son da yake mata? Yana jin ta a waje na musamman a cikin zuciyarsa da rayuwarsa baki ɗaya, domin ita ce rayuwar. A yanzu kam zai auri Kara ne dan ba yadda zai ne, saboda muhimmancin alƙawari da ya ɗauka. Zai yi ƙoƙarin ganin cewa ya aure ta ko dan ita ma ta gyara ɗabi'unta. Sai da yamma ta sannan fara tunanin komawa gida.
To mami ko sam ta kasa zaune ta kasa tsaye, daga ƙarshe ta fara tunanin kiran Zainab ko ita za ta iya shawo kan Akram. Sai dai kuma ta tana da cewa Fauziya ta shaida mata ya kashe wayarsa, haka ta dinga saka ta saka wannan ta kwance wannan ita da Fauziya. Da misalin ƙarfe 10:30 na dare ya dawo gida, lokacin Ikram ta yi bacci, ba laifi yanzu tana samun bacci. Ko bai dawo gida da wuri ba tunda cikin ta ya girma, hakan ko ya masa daɗi ganin cewa zai tafi New York ba tare da tunanin ya bar ta cikin damuwa ba. Abinci ya ci sama sama, sannan ya rage kayan jikinsa ya shiga toilet ya watsa ruwa. Ya fito cikin kayan bacci ya shirya ya hayo saman gadon ya kwanta gami da jawo Ikram jikinsa. To washe gari da safe cikin tsantsar farin ciki Ikram ta tashi bayan ta duba kalanda ganin cewa cikinta ya shiga wata na 8. Ƙayataccen murmushi take saki jefi jefi tana haɗa kayan Akram wanda mai wanki ya kawo, tana haɗa kayan tana ɗan jujjuyawa cike da farin ciki ganin cewa auren ƙaddara ta ya kusa ƙarewa. Har ta gama saka kayan cikin drawer ta fito falo da kanta ta shiga kicin ta haɗa breakfast, plantain with chips da sauce. Da taimakon Baba Asabe ta yi komai a kicin ɗin cike da nishaɗi take jin kanta. Duk wanda ya kalle ta sai ya gane tana cikin farin ciki ne. Bayan sun kammala breakfast ɗin suka jera komai a dining. Wanka Ikram ta shiga, ta daɗe tana wanka, ta fito sanye da mini pink towel, kanta na naɗe da towel. Akram ne ya shigo ɗakin sanye da jallabiya, idanuwansu ne suka sarƙe cikin na juna. Tattausan murmushi ta saki har dimple ɗinta na loma. Tana kallon sa, kafe ta da idanunsa, wani irin sanyi na ratsa zuciyarsa ganin ƙayataccen murmushi wanda ya yana muradin gani. A hankali yake takowa gare tana ja da baya, idanun ta ƙura akan nasa. Har ya manna ta a jikin bango, ya raba hannayensa jikin bango yana kallon pink leɓɓarta. Limshe idanunsa ya gami da ɗaura su saman ƙirjinta da ke buɗe. Limshe idanunta ta yi eyelashes ɗinta suka kwanta, a hankali ya ɗaura mata kiss saman idanunta. Buɗe idanunta ɗauke da murmushi cike da kunya. Ta zame hannunsa da ke jikin bango. Za ta wuce ya kama hannunta a hankali take sauke ajiyar zuciya. A hankali ya tako dab da ita har lokacin hannunsa na sarƙe cikin nata. Hannunsa ya sanya ya zare towel ɗin da ke ɗaure a kanta, gashin kanta ya watse wanda ke ɗauke da ruwan ruwa ya nannaɗe ya zubo gadon bayanta. A hankali ya sanya hannuwansa ya matsar da gashin kanta gefe gefe ɗaya, ya rungume ta ta baya ya cusa kansa cikin wuyanta yana shinshinar dokin wuyanta mai fitar da sassanyen ƙamshi. Shower gel ɗin da ta yi wanka da shi yana mai shafa tulin cikinta. Can ƙasan maƙoshi ta furta. Murmushi na miki can ƙasan maƙoshi ya furta. "Murmushi na miki kyawu," ya faɗa cikin wata irin murya mai cike da kasala yana wasa da 'yan yatsun hannunta. Yana mai cigaba da yawo da karan hancinsa akan wuyanta, cikin unique voice ɗinsa ya ce, "Farin cikin duk na ina, duk na menene haka?" Ɗan murmushi Ikram ta saki ta ce, "Duk na rabuwa da kai ne, burina ya kusa cika mu rabu. Kaga sai ka auri budurwarka, ni ma na je na auri tsohon saurayina, ko ba haka ba?" Tamkar ta doka masa guduma haka ya ji furucin Ikram da ƙarfi ƙirjinsa yake buga mai cike da tsantsar tashin hankali. Libiye kansa na saman kafaɗarta tamkar wanda ruwa ya cinye sa. Limshe idanunsa ya hankali zame jikinsa da ke jikinta ya shige toilet gami da kulle ƙofar gam. Wasu siraran hawaye ne suka wanke masa a fuska. Ganin cewa duk murnar na rabuwa da shi ne ya sanya ta cikin farin ciki haka, wanda bai taɓa ganin shi ba a kwance akan fuskarta ba sai yau. Baya jin zai iya aikata hakan bayan baya jin akwai abin da zai iya raba su. Musamman yadda ya zurfi a cikin kogin santa, sai dai a kira sa da mai son kansa. Ko da ba ta son sa, shi yana son ta, zai zauna da ita ko da za ta dinga yankar fatar jikinsa ne akan ya karya mata alƙawari. Shower ya sakar ma kansa tana dukansa har sai da launin idanunsa suka sauya. Ya kashe shower din ya ɗauki towel ya ɗaura a ƙugunsa. Ikram da tsaye yake tsaye bakin dressing mirror, ganin wayarsa na haske da ke saman screen da ke saman dressing mirror, ta kai ta ɗauka, idanunta ne suka sauka akan sunan da ke yawo saman screen ɗin wayar. Habib. Sai da gaban ta yanke faɗi. Hatta abin da ke cikinta sai da ya motsa. Jikinta na rawa ta kai hannu za ta ɗauki kiran, ta ji an fusge wayar. Akram da ke bayanta fuska tamke yake kallon kiran da ya shigo wayar. Kallon sa take cikin zuciyarta ta furta, "Habib?" Wanda ba ta san ya fito fili ba, a kausashe ce, "Eh, Habib masoyin naki ba, tunda duk wanda kika gani da suna Habib yana nufin shi saurayin naki ne. Wanda bana tunanin ma yana tunawa da ke, me zai sanya ma ya tuna da ke? Ai babu." Cikin sanyin murya Ikram ta ce, "Zai tuna da ni mana tunda yana so na kamar yadda nake son sa." Idanunsa Akram ya rintse a kausashe shi, ya daɗe bai sokin ba. Sai dai kuma an samu akasi, ni bana son ki. Dan ni bana sa abin da kowane sakare yake so. Akram ya faɗa game da ficewa fu ya banka mata ƙofa da ƙarfi sai da ta razana. Jin yadda ya banka ƙofar. Ransa matuƙar ɓace yake, shirya yayi har lokacin wayar na ruri, suna Habib ne yake yawo da ƙyar sai ta kansa ya ɗauki wayar gami da sallama. Daga ɗaya ɓangaren Habib ya ce, "Sa dama kan maganar document ɗin nan ne, kuma na ga duk jiya baka shiga office ba. Allah ya sa lafiya." "Lafiya lau Habib, I'm busy ne yesterday shi ya sanya." "Okay, dan ya zan yi da document ɗin? Dan yau zan koma gida, matata ba ta da lafiya." "Haka ka faɗa min, to ko dai rabo ne?" Akram ya faɗa cikin sigar zolaya. Dan murmushi Habib ya saki ya ce, "A'a, gaskiya dama tana fama da kansa ne." "Eh ya sorry, Allah ya bata lafiya." "Amin sa. Why not ka biyo gidana sai ka bani, ni ma shirin tafiya New York nake dan na samu kyakkyawan labari kan jikin Abba. Don haka shirin tafiya nake." Habib daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Wace unguwa gidan naka yake?"
Mai tama, Akram ya faɗa a taƙaice. Ranar za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.